Sa ido. Za mu kalli wannan zance cikin azanci na Malam Bahaushe ta fuskoki kamar haka. Fuska ta farko, idan aka ce sa ido, ana nufin mutum ya ƙura ƙwayan idanunsa a kan wani sha'ani domin ya iya fahimtar yadda wannan sha'anin yake gudana ko kuma yadda ake gudanar da wannan sha'ani. Za a iya ba da misali kamar mutum ne ya je koyon wani abu, kamar koyon gyaran wayar hannu ko gyaran agogo ko kuma gyaran rediyo. To abin da ake nufi a nan shi ne mutum ya ƙura idonsa a kan yadda za a iya ko ake iya gano matsalar da ta haifar da lalacewar wannan abun da kuma irin tsari ko matakan da ake bi domin gyara wannan abun. Ta hanyar wannan ƙura idon nan ne zai ga irin abin da ya lalace da kuma yadda za a yi a gyara wannan abun. To matuƙar ba ya ƙura idonsa, kenan ya zamanto ba ya sa ido. Amma har in yana ƙura idonsa, to kenan yana sa ido. Ba wai ya sa idon ba ma kawai, tunaninsa da hankalinsa duka ana buƙatar su tattaru gaba ɗaya su ta'allaka a kan wannan abin da ake gyarawa har ya zamanto ya fahimci yadda ake warware dukkan matsalolin da suka zama cikas wa wannan abin da ya lalace ɗin da kuma yadda ake gyara shi har ya gyaru ya kai ga ya zamanto mai amfani da kuma amfanarwa. Ta wata fuskar kuma ana iya amfani da wannan zance na sa ido a yanayin da ake ƙoƙarin mutum ya kasance mai bibiyan yadda tarbiyyar wani abu yake gudana, wato yadda rayuwar wani abu yake gudana, ya nazarci abin ya kuma iya ƙoƙarin jagorantar gudanar da al'amuran tarbiyyar wannan abun har ta kai ga mutum ko wannan abun ya zama mai cikakkiyar daraja ko tasiri ko kuma amfani wa al'umma. Ana iya amfani da wannan misali ga iyaye da suka haifi ‘ya'ya, abin da ake so a gare su shi ne su tarbiyyantar da wannan yaron, su ba shi tarbiyya ta gari, sannan su riƙa bibiyan yadda yake gudanar da al'amuransa a ƙashin kansa da kuma irin alaƙarsa da abokansa da irin abokan da yake hulɗa da su, domin kada irin tarbiyyar da suka ba shi ya gamu da wasu marasa tarbiyya na gari su gurɓata masa wannan tarbiyyar. Wannan na iya ɗaukan ma'anar sa ido. Wata fuskar kuma wadda ita ce ma'ana ta uku da za a iya samu daga wannan magana ta azanci ita ce kamar haka. Idan mutum ya kasance mai dubi ga yadda wani yake gudanar da rayuwarsa domin ya gano makusar wannan mutumin har ya riƙa zarginsa ko tuhumarsa da wasu miyagun abubuwa ko kuma ya riƙa jifarsa, wato ya riƙa aibata shi, wannan ma na iya ɗaukan wannan ma'ana ta sa ido. Irin mutanen da suke kama wuri su yi zaman dirshan a unguwa a kan titi suna ganin wulƙawar kowa da kowa domin su samu abin faɗi a game da kowa, wannan na nufin sa ido. Duk matar da ta wuce suna bibiyanta su ga da ƙarfe nawa ta fito daga gidansu ko kuma ina ta fito yanzu, ina za ta yanzu, duk domin su samu abin da za su kai gulmanta wajen maigidanta ko su kai ƙaranta ko ƙorafi wajen maigidanta. Ko kuma yaro a unguwa ya taso da hazaƙa da ƙwazo, amma sai su yi ta bin shi da miyagun maganganu suna ta mai kushe, ƙila har su riƙa aibata shi a gabansa.
A kuma kunnuwansa, wato yana jin irin dukkan miyagun kalamai da suke faɗi a game da shi. Wannan ma na iya ɗaukan wannan ma'ana ta sa ido. Duk da haziƙancinsa, duk da ƙwazonsa, duk da hankalinsa da kuma zurfin tunani da ladabi da biyayya, amma duk da haka ba su ƙyale shi ba. Kullum burinsu su ga cewa sun aibata shi, kuma so suke su ga cewa ya samu naƙasa, wato a madadin ya ci gaba, so suke su ga yana samun koma baya a rayuwarsa. Har yanzu dai muna tunasar da ku cewa ire-iren waɗannan maganganu na azanci suna ɗauke ne da ma'anoni daban-daban, wato guda biyu ko fiye da guda biyu, domin ƙari ko kuma domin daɗa haskaka cewa Bahaushe yana ɗauke da maganganu masu ɗimbin hikima da suke buƙatar zurfafa nazari ko bincike ko kuma sharhi a kai. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba inda za a ji mu ɗauke da wata sabuwar magana ta azanci. A huta lafiya, da fatar za a yi liking, za a yi sharing kuma za a yi subscribing. Na gode.